Bismillahir Rahmanir Rahim. Manubiya, kashi na 4. Kamar Muhsin zai fashe da kuka, haka ya ɗago yana kallon Manu, kafin ya ce, "Adda Manu, sai da fata kuma suma da kika tafi makaranta ɗazu." Ta yi shiru, can kuma sai ta sunkuya da kanta ƙasa, wanda hakan ya ba hawayenta damar fara gangarowa. Haka ita ma Jidda ta sunkuya da kanta ƙasa ta fara nata kukan. Ganin haka ne ya sa shi ma Muhsin ya fara hawaye. Hakanan suka tasa baba a gaba, kowa yana hawaye. A hankali baba ya zaro wayarsa daga aljihu ya danna kiran ya Musba. Kamar ɗazu, yanzu ma wayar a kashe. Don haka ya ɗago ya kalli Jidda bayan ya maida wayar cikin aljihun malam ɗin da ke jikinsa. Ya ce, "Mai Jidda kika ce ɗazu ya ce miki mu jira shi zai zo ko?" Sai da ta ɗan yi shiru tukunna, a hankali ta gyaɗa masa kai, sannan ta ce, "Eh baba." Tsaki yayi, daga haka ya miƙe tsaye ce, "Muhsin, taso mu je." Da sauri Jidda ta ce, "Baba, ka bari ni in sake koma in dubo shi, ba sai ka je ba." Kallonta ya kamar ba zai ce wani abu ba, sai kuma ya ce, "Kar ki damu, yanzu za mu je mu dawo, insha Allah. Ina son ganawa da shi ne." Daga haka ya kalli Manubiya ya nuna mata gurasarta wadda suka ajiye mata a cikin kwano, ya ce, "Ki tabbatar kin ɗauka kin ci." Sannan ya sa kai ya fice cikin tafiyarsa da ke bayyana nakasa da ke tare da shi. Dan ƙafa ɗaya gare shi, yayin da ɗaya ta kasance ta roba. Yana fita Muhsin ya mara masa baya da hanzari, don shi ma yaron hankalinsa a mugun tashe yake. Allah Allah kawai yake a san yadda za a yi a kai inna tasa asibiti, dan jikin nata ya tsorata kowa, babba da yaro. Suna fita Manubiya ta miƙe ta cire hijabin jikinta, daga haka ta ƙarasa inda inna tasu take. Sai da ta tabbatar inna bacci take, tukunna ta kalli Jidda ta ce, "Me ya faru ɗazu da kika je gida? Kin gan shi?" A hankali Jidda ta share hawayen da suka zubo mata, kafin ta shiga koro mata bayanin yadda suka yi, da yadda ya Musba ya ce ta taho gida kawai ta jira shi, gashi kuma har yanzu bai zo ba. Shiru dukkaninsu su biyun suka yi, kowace zuciyarta babu daɗi. Suna kuma tunanin a ina za su je su samo kuɗi. Don sun san tunda ya Musba ya fara wasan ‘'yan ɓuya da su, to shi ma ba shi da yadda zai yi ne. A take zuciyar Manubiya ta fara bata shawarar ta cire kunya kawai ta gaya Abubakar gaskiya, ta san zai taimake su. A ƙofar gidansa su baba suka hango shi, kamar wani saurayi haka yanayin jikinsa yake, san bai yi kama da magidanci ba. Fari ne sal, kyakkyawan gaske, bai cika tsayi ba amma yana da faɗin ƙashi. Cikin sanyin jiki baba da Muhsin suka ƙarasa inda ya Musba yake. Alwalar sallar magariba yake dan ta gabato, shi da wani maƙwabcinsa kuma abokinsa mai suna Nafi'u. Cike da girmama shi da abokin nasa suka gaida baba. Kafin abokin ya ce, "Musba, bara na wuce in fara karatu kafin ku kammala." Jinjina kai kawai ya Musba ya, dan gaba ɗaya hankalinsa a mugun tashe yake. Gashi ya ga baba sai wani irin kallo yake yi masa wanda ya kasa gane ma'anarsa. Rashin sanin abin yi da kama-kama ne suka sa shi cewa, "Bismillah baba, mu shiga daga ciki ko?" Sai da baban ya sauke ajiyar zuciya tukunna ya ce, "Na shiga kuwa?" A hankali ya Musba ya ce, "To ko soro ne ka shiga dan Allah, akwai bayanin da nake son yi maka ne." Ba dan baba ya so ba, ya kama hannun Muhsin suka bi bayan ya Musba. A nan soron ko ya shimfiɗe musu tabarma, dan a wannan lokacin bai isa ya shigar da su cikin gidan ba. Dab da zuwan su baban, Nafi ya game musu shari'a shi da Baraka, saboda kawai Jidda ta zo ɗazu. Shi kenan tunda yarinya ta zo ta tafi Baraka take ta bambami, wai ta zo har gida ta yi mata rashin kunya. Kuma sarai ya san ƙarya take. Kawai tana neman hanyar da za ta bi ne ta datse zuwan 'yan uwan nasa gidansa. Bayan a yanzu kamata ya ce shi yake riƙe da Jidda da Manubiya. Tunanin me kake yi? Murya baba ta katse masa tunani. A hankali ya sauke ajiyar zuciya. Yana shirin yin magana baban ya katse shi ta hanyar cewa, "Inna ku har yanzu tana kwance. Babu kuɗin magani, ba na zuwa asibiti. Musbahu, kai ne ka hana ni aikin ƙarfi. Sannan kai ne ka ce ƙannenka mata ba za su yi aikatau ba. Wanda ba don hakan ba, na san da yanzu mun san yadda za mu yi mun kai ta asibiti. Tun shekaran jiya muke ta tsammanin ka. Ka kashe wayarka kuma ka ƙi ka yadda ka zo inda muke. Wanda in ma kuɗaɗen ne ba su samu ba, a gani na dai ya kamata a ce ka zo ka duba mahaifiyarka ko?" Cikin yin ƙasa da murya sosai, a hankali Musbahu ya ce, "Baba, kalli ƙafar kafa. Ba za ka iya aikin ƙarfi da ita ba. Ina tsoron ka saka mata nauyi da yawa. Haka nan mu je ita ma ƙwaya ɗaya wadda ta rage maka ta zama na ita ma ta samu matsala. Su Munubiya kuma ba wai girman kai ba ne yasa na ce wai ba za su yi aikatau ba. Kawai a gani na bai kamata a ce ina raye muna zaune a unguwa ɗaya, amma a ce ƙannena mata su ne za su kula da iyayena ba. Dan Allah baba ka yi haƙuri. Ka bar magana da kwanan da kake so ka yi."
Da duk ma wani aikin ƙarfi. Insha Allahu zan yi ƙoƙari in san yadda za a yi. Insha Allahu zan iya kula da kowa. Kuɗin asibitin ma na nemo, ba wai ban nemo ba. Amma sai jikin Baba ƙarami ya ɗan mo. Ya yi shiru kafin ya ci gaba da cewa, amma kar ka damu. Na fi iya yi wa ɗan uwansa magana, kuma ɗan uwan ya ce za a san yadda za a yi. Mu jira shi zai kawo kuɗin. Shi yasa ma kaga ban zo ba, saboda ba na so in zo muku ba tare da kuɗin ba. Shi nake ta jira, na fi so idan ya zo ya bani ni kuma sai na zo. Kaga sai a kai ta asibitin. Sai a sannan Baraka da ta laɓe masa tun ɗazu ta shigo cikin soran. A hankali ta ƙarasa inda suke ta zauna, cikin ladabi ta gaida baba, inda ya amsa mata da kula yana mai tambaya ta ina takwaransa, ta ce masa yana ciki yana bacci. Da ladabi Muhsin ya gaida ita, ta amsa. Daga nan sauran ya ɗauki shiru, kafin a hankali sautin kukan Baraka ya soma tashi. Da sauri baba ya ce, "Subhanallah, Baraka lafiya? Me ya faru?" Cikin kukan da kyar ɗan tsagaita sannan ta ce, "Ba komai baba, ba komai, ku yi haƙuri. Suɓuce mini yayi." Tana gama faɗa hakan ta fara ƙoƙarin miƙewa. Cikin ɗan tsare gida baba ya ce, "Koma, koma Baraka, koma ki zauna." Ya ba ta umarni, ransa duk babu daɗi. A hankali ta koma ta zauna tana ɗan sata kallon ya Musba wanda ya haɗe rai yana jin kamar ya rufe ta da shegen duka. Cikin kula baba ya shiga rarrashinta har sai da ta yi shiru tukuna ya nemi ta faɗa masa me ke faruwa. Cikin yin ƙasa da murya ta fara zayyane masa cewa dama kwanakin baya ne ya Musba ya karɓi kuɗinta, kuma ita ma kuɗin ba nata ba ne, na ƙawar mamanta ne. To a halin da ake ciki mamanta ta biya rabi, amma ta kasa biyan rabin. Shi ne ƙawar ita mahaifiyar ta ce za ta je ta kai ƙara wajen 'yan sanda ta tafi da mahaifiyar tata. Tun jiya take bin ya Musba akan ya bata kuɗin, shi kuma ya ƙi bata. Yanzu gashi 'yan sanda sun je za a tafi da mahaifiyarta. Baba ya yi shiru da jin batun Baraka kafin ya miƙe tsaye kama hannun Muhsin. A hankali ya kalli ya Musba ya ce, "Musbahu, idan an kawo kuɗin da aka yi maka alƙawari ka bata." Da sauri ya Musba ya ce, "Amma fa baba," cikin katse shi ya ce, "Ba na son musu, sannan ba na son ja in ja. Ka bata kawai, kar ka damu, zan san abin yi." Tukunna ya kalli Baraka wadda ta yi kalar tausayi, ya ce, "Kar ki damu, ba za a tafi da mahaifiyarki ba. Ina da mara lafiya a gida, shi yasa ba zan iya binki mu je na ga komai ya lafa ba. Yanzu ki sauri ki je wajenta, Musbahu zai biyo ki da kuɗin, insha Allah. In ba su cika ba ma, in na san yadda ne na haɗa 'yan kuɗaɗe na kashe wutar gabana, ki min magana sai in cika miki." Yana gama faɗin hakan ya ja hannun Muhsin suka fice daga soran. Cikin ɓacin rai ya Musba ya kalle ta kamar zai ce wani abu, sai kuma kawai ya miƙe shi ma ya fice, ya bi bayan babaran shi a mugun ɓace. Ya so ya fahimta da baba a samu ya yi haƙuri ya karɓi kuɗin ya bar batun Baraka, amma far baba ya ƙi sauraron sa. Ƙarshe ma faɗa ya rufe shi da shi. Sannan ya ce masa ya koma, kada wanda zai kawo kuɗin ya zo bai same shi ba. Kuma wallahi idan ya sake karɓar wa Baraka kuɗinta sannan ya hana ta, to tabbas ransa zai yi mugun ɓaci. Ganin yadda ran baba ya ɓaci sosai ne ya sa kawai Musba ya haƙura. Sannan ya ba shi haƙuri, daga nan ya juya ya nufi hanyar gida. Bai shiga ba, direct masallaci ya wuce. Ana idar da sallah ɗan uwan Nafi ya kawo kuɗin kamar yadda ya alƙawari. Ya Musba ya ji kamar ya ce wa ɗan uwan Nafi'in kawai ya bar kuɗin ya fasa ranta. Dan ya san idan ya sa hannu ya karɓi kuɗin ya baiwa Baraka, to fa bai san ranar biya ba. Gashi yana tsananin jin kunya Nafi'u wanda yake bin sa bashin kusan 100,000 kuma bai san ranar biya ba. Gashi yanzu na ɗan uwansa shi ma ya fara hawa kansa. Dama saboda ya gani asibitin mahaifiyarsa ne shi yasa kawai ya rufe ido zai karɓa. Kamar Nafi'in ya san me ya Musba yake tunani. A hankali ya dafa abokin nasa wanda suka taso tun ƙuruciya. Ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, kar ka damu. Koyaushe ne in ka samu kana iya biya." Sai da ya ɗan sauke ajiyar zuciya tukunna a hankali ya sa hannu ya karɓi kuɗaɗen, wayanda ko bai ƙirga su ba, ya san ba su fi ₦10,000 ba. Ya so a ce sun ɗan fi haka, da sai ya ba Baraka dubunta 10, ragowar kuma a hidima asibiti da shi. Godiya sosai har sai da ya ba ɗan uwan Nafi'in kunya ma. Daga nan mutumin ya masa sallama ya buga mashin ɗinsa ya wuce, ya bar sa a nan tsaye. Kafin su ma suka juya tare suka nufi ƙofofin gidajensu. Har suka ƙarasa ƙofar gidajen nasu guda biyu, ya Musba tunani kawai yake. Tausayinsa Nafi'u yake ji sosai, don ya san in ba matsalar Baraka ba, to matsalar rashin lafiyar mahaifiyarsa ce ta sa shi a damuwa. Yana shirin yi masa magana ya ji Musba ya ce, "Nafi'u, kuɗin nan fa Baraka zan bawa." A ɗan fusace Nafi'u ya ce, "Saboda ka zama mijinta ce?" Ya Musba bai ɓoye abokin nasa komai ba, haka ya zayyane masa abin da ya faru. Sannan ya ƙara da cewa ba wata magana 'yan sanda, biki take da shi. Tsabar bala'i wai ankon sufa za su. Mai sunan babu kansa ta yi masa kaya masu kyau da tsada sama da kala uku.
Amma saboda Allah a ce wai mahaifiyata ba ta da lafiya, amma san Baraka ta kasa yi min kara? Kwata-kwata ba ta damu ba. Ya ƙarashe magana hawa yana silalo masa. Da kyar Nafi'u ya danne fushinsa gudun kada ya sake tunzura abokin nasa. Sai da ya ɗan daidaita kansa daga takaicin Baraka, tukunna a hankali ya dafa shi, sannan ya ce ka yi haƙuri Musba. Komai in yi zafi to maganinsa Allah. Tunda ta yi maka haka kuma baba ya ce a bata, to kawai a bata ɗin. Ita ta sani in dai duniya ce daidai take da ita. Kawai yanzu matsalar ita ce inda za mu nemo wasu kuɗin. Saboda nema wallahi babu a wajena. Da a ce ina da shi da na baka. Kasa lokacin biyan kuɗin gida ya yi. Mutumin nan san baya ɗaga min ƙafa. Har gara kai ma ya ce ai ya san baka aiki. Gashi wannan tam ɗin Kairat ta shiga makaranta. Shi yasa din nima na zama a matse. Ba ni da shi. Ya ɗan yi shiru kamar mai tunani kafin ya ci gaba da cewa kuma ka ga yayana guda ɗaya tak a duniya. Na tambaya maka shi ma. Amma bara mu ga ko akwai. Da sauri ya Musba ya katse shi ta hanyar cewa na fi kar ka damu. Na gode wallahi. Ban san da wani baki zan maka godiya ba. Ba na jin akwai aboki irin ka har yanzu a duniya. In har kuma akwai, to tabbas ba ku da yawa. Na gode, na gode. Ka kwantar da hankalinka, bara in je in bata kuɗin. Dole haka dai zan haƙura in leƙa innar, ko da ba ko sisi. Idan na je ɗin a san yadda za a yi. Ok, Nafi'un ya ce cikin rashin jin daɗi, kafin ya sake cewa ni bara ma in duba gida. Idan komai normal sai mu tafi wajen innar tare. Ba kunya ba tsoron Allah haka Baraka ta sa hannu ta amshe kuɗaɗen nan. Duk da kuwa ragowar ƙwallo da ta gani a idanun mai gidan nata, wanda hakan ya tabbatar mata da kuka yi. Don hatta ga jijiyoyin gaban kansa nan sun fito raɗau. Ga kuma farar fuskar nan tasa ita ma ta yi jawur. Kana ganin sa kasan cewa yana cikin matsanancin tashin hankali. Tana amshe kuɗaɗen ta shige falonsu mai ɗauke da ɗakuna biyu. Dama fitowar ta kenan daga ban ɗaki ta gan shi tsaye da kuɗaɗen yana jiranta. Ya daɗe tsaye a wajen kafin ya samu ya iya jan ƙafafunsa ya juya ya fice daga cikin gidan. Sai a sannan ta bar bakin wanda inda ta laɓe tana kallon sa. Ta taɓe baki a fili ta ce haka kurum in ba da kuɗaɗen a kai uwar wani ba ta ba asibiti bayan ga biki a gabana. Idan na biye maka Musbahu na ga alamun sai na gagara shiga cikin ƙawayena wata rana. Da mutunci na da ƙyallina ka auro ni. Amma iyakar inda ka ajiye ni da suturin da ka jere min a lefe yasa ko hamshakin taro idan ƙawayena za su yi ba a gayyata ta. Yo ina dalili fi sabilillahi. Haka ta yi ta mita ita kaɗai, daga ƙarshe ta shiga kasafta mai da mai za ta siya da kuɗaɗen. Tun lokacin da suka rabu da Yamus ba, baba yake tunanin ta ina zai samu kuɗi. Duk inda ya duba ya zaga sai ya ga babu hanya. Hakan ya sa gaba ɗaya hankalinsa ya sake tashi. A haka suka yi alaula suka yi sallah shi da Muhsin. Daga nan suka fito daga masallacin suka zauna akan dakalin ƙofar gida. Yana cikin tunani ya ji wasu zafafan hawaye suna zubowa akan kyakkyawar tsohuwar fuskarsa. Sai da ya fiki idon Muhsin wanda ya shiru shi ma ya sunkuyi da kansa tun lokacin da suka zauna. Tukunna ya sa hannu ya share hawaye nasa. Kafin a hankali ya faɗa duniyar wani tunanin na daban. Yanzu haka a tsakiyar 'yan uwansa yake. Babban yayansu, Baba Habu da matansa guda biyu, Umma Dije da Umma Kulwa. Amma Dije 'ya'yanta mata uku, Zainab, Hauwa sai Maryam. Gaba ɗayansu sun yi aure. Sai Umma Kulwa tana da yaro ɗaya namiji, ya Yusuf, wanda ya girma ya Musba da shekara 1, amma shi bai yi aure ba. Sai ɗaya yayan nasa Usman, wanda kowa ke kiransa da Uncle. Uncle yana da mata uku. Kasancewar yana aikin banki yasa dai ya ɗan fi su rufin asiri. Matarsa ta farko Fatima, Umma Fati, yaro ɗaya ta haifa. Yaya Iliya, shi ma ya yi aure, daga nan ta samu matsala ba ta sake haihuwa ba. Ta biyun sunanta Khadija, ita kan ko ɓatan wata ma bata taɓa yi ba. Sai ta ukun Anturo Masatu, wadda suke kira da Anta Amarya. Tana da 'ya'ya biyu mata, 'yan biyu, Shamsiya da Salaha masu shekaru 10 a duniya. Sai yayarsa Anta Umma, mai suna Binta, wadda mijinta ya rasu ta koma gidan da zama. 'Ya'yanta biyu mata, ta farkon sunanta Firdausi, tana aure a Ilorin, sai autata wadda ke tare da ita Siyama. Siyama ta girmi Jidda, Manubiya kuma ta bata shekara 1. Sai shi baba, wanda sunan shi Musa, matarsa ɗaya Aminatu, wadda suke kira da Inna, da 'ya'yansu huɗu. Na farko Musbahu mai shekara 27, sai Munubiya mai shekara 22, sai Mai Jidda mai shekaru 17, da Auta Muhsin wanda bai ƙarasa rufe shekara 11 ba.
Duk a cikin 'yan uwan nan na baba da suke zaune tare a gida ɗaya, babu wanda zai tambaya kwandala a cikinsu yau a ce ya ɗauka ya bashi. Idan ana magana asalin rashin haɗin kai, to shine ma'anar rayuwar baba da 'yan uwansa. Babu hasada, babu faɗa, ba wata hayaniya a tsakaninsu, amma fa kowa kawai nasa ya sani. Hatta Anti Umma, kaf cikin yayin nasu maza babu mai ciyar da ita, kuma suna da rufin asiri, ba wai babu ba, amma sai dai ta ci da kanta, ta ci da ita Siyama. Da taimakon 'yar sana'a siye da siyarwar da take, sai kuma yaya Siyama ita ma tana taimaka mata ba laifi. A taƙaice dai kowa ta kansa yake a gidan, kowa nasa kawai ya sani, sannan babu ruwan kowa da kowa. Yana jin zaman san babu daɗi, ga baki ga hanci, compound ɗaya, amma idan ba su Munubiyan ba babu mai leƙa ya ga ɗan uwansa idan wani abu ya faru domin a ji ko a ga halin da yake ciki. Mai ƙananan maganganu, rigima da son haɗa faɗa a gidan mutum ɗaya ne, Kaka Malam. Wani ɗan uwan mahaifinsa da Allah bai bashi haihuwa ba. Sai ka ɗauko shi suka bashi ɗaki mai ban ɗaki a cikin compound ɗin, wanda shi ma sai da gaske tukuna ake kula da shi, ake zuba masa abinci. Don Kaka Malam irin tsofaffin nan ne masu tijara, gulmace-gulmace, shishigi da zalama. Su kam ragowar mutanen gidan a tsakaninsu babu jita-jita, sai dai babu tausayin juna, ba sa kuma taimaka juna. A yanayi da tsarin gidan idan ɗan uwanka zai kwana bai ci ba, babu ruwanka, ba abin da ya shafe ka. Dan suna yara su uku, mahaifinsu ya zauna da su ya tambaye su abin da kowa yake son yi a rayuwa. ‘Yan uwan baba wato yayyinsa maza su biyu, Uncle da Baba Habu, suka zaɓi karatu, shi kuma baba ya zaɓi sana'a. Kamar yadda mahaifin nasu ya alƙawari kuwa karatu har sai da Uncle da Baba Habu suka ce sun gaji. Shi ko baba aka danƙa masa maƙudan kuɗaɗe aka ce ya je ya yi sana'a. Sai dai kuma abin nashi kamar sa hannu, don duk sana'a da ya soma ba ta albarka. A haka jarin nasa ya ƙare tas. Uncle, Baba Habu da Anti Umma mahaifiyarsu ɗaya, yayin da shi kuma baba ya kasance ɗan gidan amarya. Mahaifiyarsu Uncle ce ta fara rasuwa kafin tashi mahaifiyar wadda ta rasu wajen haihuwarsa. Don suna yara sun taso ba su da wani haɗin kai. Duk lokacin da iyayensu mata suka rasu, mahaifinsu bai ƙara aure ba shi ma har ya bar duniya. Haka suka tashi a wannan gida wanda suka gada, kowa ya auren shi yake yin rayuwarsa daga shi sai iyalinsa. Duk cikinsu baba ne mai ɗan ƙaramin waje, sakamakon sai da nashi ɓangaren da ya dinga yi saboda ya samu ya sake jan wani jarin sannan kuma a ci abinci a gidansa. Ko da ya haifi Musbahu, yaron ya kai munzalin hankali, baba ya so ya ɗora shi akan yanayin sana'arsa shi ma, har rantar kuɗi ya dinga yi yana ba shi jari. Amma shi ma sai sana'a ba ta yi albarka ba. Ganin sana'a ba za ta yi ba ya sa suka haƙura. Da ragowar 'yan kuɗaɗen hannunsa wanda ba su kai wani abu ba, baba ya bayar suka haɗa suka fara aikin bakanike. Da a lokacin shekarun Musbahu sun kai 17, babu damar koma makaranta. A wannan lokacin ne kuma Allah ya ɗora Baba Musa tsananin son ya ga 'ya'yansa sun yi karatu. Haka ya sa ya tsaya tsayin daka akan karatun nasu. Dan bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen sa su a makaranta. A lokacin Manubiya har dariya ake mata don ta yi girma a ajin yara. Saboda tare ya haɗa sai ya sa su duka a aji ɗaya, Manubiya, Muhsin da Jidda, duk a aji ɗaya. Hatta Jidda a lokacin ta yi girma a ajin. Amma sam su Manubiya ba su wani damu ba, saboda su ma suna tsananin son karatun. Suna da ƙoƙarin naci a kan karatu. Hakan ya sa cikin ikon Allah hazaƙarsa ta sa aka dinga yi musu double promotion wanda har ta kai su ga tadda sa'o'insu. Da farko private suka fara, amma yanayin rayuwa ya sa dole baba ya maida su ta gwamnati, wanda duk gidan su kaɗai ne suke yin karatu a makarantar gwamnati. JAMB ce ta so ta ba Manubiya matsala, amma WAEC ɗinta da NECO har mamaki ya dinga ba mutane, saboda yadda ta fito da flying colors. Rashin JAMB ɗin da bata yi ba, shi ne ya sa ta shiga poly ta yi diploma, tukunna ta wuce BUK da DE. Yanzu haka tana level 3, suna karanta English ita da Abubakar, wanda suke karatun tare da shi tun a poly. Shi ne kuma abokinta, har gobe kuma shi ɗin ne, ba ta da ƙawa mace. Saboda a yanayin rayuwarta in ta zauna ta duba, sai take ganin kamar ƙawance ba nata ba ne, kullum kayanta a koɗe. Gashi ko kuɗin handout wani lokacin ba ta da shi, sai dai ta ara ta yi karatun a iya makaranta. Sannan idan an zo tafiya cafeteria, sai dai ta gudu. Dan in dai an je sai dai a siya mata, ba ita dai ta siya da kanta ba. Shi yasa da ta fahimci rayuwa ba za ta yi a haka ba, sai ta shafa kanta lafiya. Abubakar ne kawai abokinta. A nan unguwar tasu yake bayan layinsu. Mahaifiyar shi ƙawar Mama Baraka ce. Tare suka buɗe gidan abincinsu tun shekarun baya da daɗewa. Jidda kuma wannan shekarar ta zana WAEC.
Ita ma kuma ta ci, cikin ikon Allah ta ci har da JAMB. Yanzu saura mata post UTME. Musin kuma yana JS2 tun last year, yanayin rayuwa ya sa ya kasa ci gaba da karatun. To ai lamarin rayuwar nan yanzu komai sai da kuɗi. Karatu wannan idan babu kuɗi baya yiwuwa. Komai na rayuwa ya zama sai dai da kuɗi. Sai dai fatan Allah ya sare wa kowa, Allah kuma ya ba kowa mafita. To, ga dai familin Munubiya, ga irin jaraba da Allah ya ƙaddare su da ita. Ku dai ci gaba da kasancewa tare da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin sau.